Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yawa dangane da yadda za ku yi join asalin Fuel Wallet official Discord channel, asalin Discord channel ɗinsu, da kuma yadda za ku yi sabon verification. Yanzu kun ga mun shiga, zai kai mu cikin group ɗin. To kun ga wannan group ɗin yana da mutum 97,000 da wani abu, wanda suke online kuma mutum 7,000. Amma wancan kuma za ku ga mutum 40,000 da wani abu. To wannan shine na asalin. Sannan kuma sai ku bibiye su ta Twitter na wannan ɗin. Kun ga yanzu za mu yi verification. Start verification. A'a, ya haka? Ya fita kai tsaye daga shiga wurin verification. To, ga kun ga yanzu mun shiga. Bari mu yi complete. Mun taɓa nan wajen. Yanzu mun taɓa wannan emojis ɗin ko sticker. Yanzu za mu yi verification. To kun ga yanzu sun ce in yi verifying. To kun ga dama na gama kowane Discord channel da yanda ake verification. Bayan na shiga na taɓa wurin wani waje, kun ga da yanda na yi, kuma na taɓa wannan wajen, waɗannan emojis ne ko me, na taɓa su duka. To yanzu sun ce verify yourself to gain access to the server. To kun ga yanzu wannan verification ɗin kuma ga yanda yake, ga tsarinsa yanda yake. Please select the pizza on the menu below. To kun ga yanzu zan taɓa nan, please select the correct answer. Oh, please select the correct option. So yanzu zan taɓa wajen. Shi yasa na ce kowane verification da yanda ake yi. Wancan da muka yi na farko wanda ba asalin main official group ɗinsu ba, ba ainihin official group ɗinsu ba. A'a, ya fita fa. Na tsaya ina ta wani surutu. Ko time ne suke bayarwa dama? Ya kamata in wannan. Bari in ƙara shiga cikin group ɗin. Ya fita ne. So bari in shiga. Na sake shiga. To bari in taɓa wajen verification, sai start verification. To kun ga sun zo sun min wannan. Yawwa, to za mu dawo ƙasa nan. I have read and menene menene complete. To sai mu dawo mu sake taɓa wannan ɗin. Sai in sake taɓa wurin start verification. So kun ga sun ce in taɓa please select the rocket on the menu. So yanzu zan taɓa nan wajen. Gashi nan. So kun ga na taɓa. Wanne ne rocket a nan don Allah? Eh? Wannan ne ko? Ni ban san wanne ba ne. Ko wannan ne? Wannan ne rocket ai ko? Number 7. Ehen, ashe ban ɓata ba. Verified successful. So kuma za a iya, za su nuna muku wanda za ku yanzu na yi verification. Za ku ga cikin group ɗin duka sauran abubuwan sun buɗu. So kun ga yanzu komai da komai ya buɗu. Kun gani? Wurin announcement, wurin menene menene, wane ne duka ga su nan. Wannan shine ainihin main group ɗinsu wanda idan kuka taɓa nan wajen kawai nan za ku taɓa kan hoton nan. Kun ga wannan hoton yanda yake. Idan kuka taɓa wajen za su nuna muku ainihin wurin dot ɗin nan. Wurin three dot ɗin nan. Kai, LT wallet. Wajen dot guda uku nan ku yi ƙasa. Kun ga wannan yana da mutum 97,000 da wani abu. To wannan kenan. Ga wurin information, ecosystem announcement, testnet announcement, Twitter feedback, wane ne wane ne, articles da dai sauransu. An gane? To wannan shine main group ɗinsu. Sannan ga wurin testnet feedback. Kun ga inda mutane suke cewa a ake ɗan chatting dai haka nake ga. Sannan testnet support haka dai. To wannan shine na asalin. Kun ga Fuel aka rubuta. Kun ga Fuel aka rubuta ga yanda yake. To wancan kuma gashi nan anan ina nunawa da arrow. Kun ga wancan gashi nan yanda yake.
So kun ga wannan wancan kuma wanda muke ciki kafin mu yi join yanzu na yanzu, Fulet Wallet. Kun ga yanzu kuma shi kuma Fulet aka rubuta. To kuma ga shi yanda yake, wanda shi muke Zealy da dai sauransu. To ina ga abubuwa ne guda biyu daban-daban. Zai yiwu kuma duka project guda ɗaya ne. Zai yiwu kuma project guda ɗaya ne. Na Fulet ɗin nan, Fulet ɗin da muke gani shine app ɗinsu yake a Play Store. Shine wanda app ɗinsu yake a Play Store. An gane? Shine wanda app ɗinsu yake a Play Store. Shi kuma wannan na asalin ba su da app a Play Store. Gashi nan Fuel shine na asalin, ba su da app a Play Store. App ɗinsu yana za a yi amfani da shi ne ta hanyar website ɗinsu, za a adding extension. Sannan kuma dama na ce a shirya buɗe sabon wallet, yes, sabon wallet na Fuel da kuma a shirya sake shiga sabon group na Fuel wallet na asalin. To yanzu mun shiga Discord channel ɗinsu official ɗin na asalin kenan, yanzu gashi nan. Sannan kuma yanzu abin da ya rage buɗe wallet. Buɗe wallet shine yanda za a amfani da extension. Shi yasa na yi bidiyo kwanakin bayan da za a amfani da extension. To gashi lokacin ya zo. Ko da ma ban yi, ko da ma ba da wannan abun ba, yanzu amfani da extension ya fi muku ma sauƙi akan amfani da wasu app ɗin. Mutum ya ta tara apps da yawa a cikin wayan shi. Misali kamar wallet haka, mutum ya ta tara wallet sama da biyar ko bakwai. Kuma kowane wallet za ka iya samu yana da MB 200 ko 300. So kun ga in kana da Mimis browser kawai za ka yi amfani da shi, ko kuma Kiwi browser ko kuma Brave browser. In ka yi amfani da guda ukun nan, duka wallet da kake da su, in dai ana amfani da extension da wannan wallet ɗin, za ka yi amfani da Mimis browser kawai ya ishe ka. Mimis browser kawai ya ishe ku. Duka wallet za ku yi amfani da extension ɗin su ta Mimis browser ba tare da kun tara tarkacen wallet a cikin wayanku ba. Wai sorry, in daina, ya kamata in daina cewa tarkacen da dai abu ne da yake asset ɗin mutane, bankin mutane ne ko bankunan mutane ne. To ga asalin group ɗinsu yanzu. Ku yi yanda na yi verification, kuma za su nuna muku yanda za ku yi verification. Ku tabbatar dai kun yi verification, ku kasance a cikin group ɗin. Don rashin kasancewa a cikin Discord group zai iya hana mutum, zai iya sa mutum ya zamo disqualified a wannan airdrop da za a participating. Sannan kuma wallet ɗin da za mu buɗe yanzu, kamar yadda na ce, abubuwa ne, wallet ne guda biyu, kowanne daban-daban. Wanda yake Play Store, amfanin na Play Store shi muna shi ma ana participating. Mu ci gaba da amfani da su duka biyu, kowanne mu dinga yin abun da ya kamata mu yi. Shi kuma wannan wanda za a amfani da extension, za a shiga cikin Mimis browser ko kuma Kiwi browser, za a adding extension. Aka yi adding, kafin a adding extension za a yi, yes, za a fara adding extension. A'a, za a fara downloading zip file. Kun san zip file ba? Wasu sun sani, wasu ba su sani ba. To dole wannan shi yasa na ce akwai procedure da za a bi kafin amfani. Ba wannan ba wai kai tsaye za a je a yi adding extension ba. Za a fara bin wani procedure haka. Za a downloading zip file. Idan aka yi downloading zip file, sai a yi connecting ɗin shi da extension ɗin, sai a downloading, a buɗe wannan wallet ɗin da za mu buɗe sabo. Duk na zan nuna muku insha Allah. An gane? To shi kuma wannan wanda za mu buɗe a yanzu, Ether da suke bayarwa, wannan testnet airdrop da suke bayarwa, sau ɗaya ne kawai ake claiming. To kun ga wannan sau ɗayan 0.5 ETH suke bayarwa. Ko kuma wannan sau ɗayan da suke bayarwa, ƙila in dai iya shi kaɗai suke bayarwa, ba na tunanin zai ishi mutum ya gama wannan transaction da zai yi. To wanda yake a Play Store kuma na Fulet Wallet, wanda yake a Play Store, gashi nan. Duba. Kun gan shi nan. Shi kuma wannan wanda yake a Play Store, shi mutum zai ta receiving wannan airdrop ɗin da suke bayarwa, wannan testnet airdrop ɗin na ETH. Ko da ETH 100 mutum zai iya claim, zai iya receiving. An gane? Wancan kuma sau ɗaya. To idan har mutum yana da wannan da yawa na wannan Fulet Wallet ɗin, idan mutum yana da ETH na Fulet Wallet da yawa, zai iya turawa daga wannan zuwa ɗayan, zuwa wanda za mu buɗe sabo. Duka za mu yi bayaninsa a cikin bidiyon. Saboda wancan sau ɗaya suke bayarwa, wannan kuma za su bayar sau da yawa. To kun ga in mutum yana da wannan na Fulet ɗin da yawa, yanzu misali, Ga Fulet ɗin nan, bari in shiga. Yauwa, to kun ga wanda na Fulet wallet wanda yake a Play Store. Gashi yanzu kun ga ina da ETH guda nawa? Ina da Ethereum guda 6.9. To kun ga zan iya idan na buɗe wannan, idan muka buɗe wannan sabon da yake a extension, wanda za a amfani da extension a Mimis browser ko a Kiwi browser. Idan muka buɗe suka bamu guda a 0.1 ETH, ba za su ƙara bayarwa ba ina ga a tunanina. To za mu iya zuwa nan mu kwafo wancan address ɗin, sai mu zo a nan mu yi send, mu yi receive, mu yi send, mu pasting wancan address ɗin a nan, sai mu sa amount, sai mu tura wancan ainihin wallet ɗin. Don na shiga yayi, don na saka na gwada buɗe, na gwada buɗewa, I make a trial kuma na yi yayi. Kun gane? So za mu buɗe sabon kuma mu ringa ɗaukan ETH daga nan mu tura wa sabon, idan sabon sau ɗaya suke bayarwa. Idan hakan ya tabbata sau ɗaya, idan kuma sau da yawa shikenan, ba lallai mun yi amfani da wannan wajen sending ba. Amma duka biyu za mu participating. An gane? Ƙila abu ne guda biyu, abubuwa ne guda biyu daban-daban, ko kuma ina ga abubuwa ne duka project guda ɗaya ne, amma ina kyautata zaton duka project guda ɗaya ne. Wannan yana amfani ne wajen samun ETH ɗin da yawa da yake shi a Play Store yake. Wancan kuma da wancan ɗin za a shiga mainnet da shi za a yi komai. Abu mafi muhimmanci da shine ku adana passphrase ɗinku wancan da za mu buɗe. Don wannan passphrase ɗin shi daban, sannan kuma wancan da za mu buɗe ma na daban. Saboda haka nake cewa kowa ya zama wajibi a buɗe kowanne, matuƙar mutum yana so ya participate wannan airdrop ɗin. Kuma wanda za mu fi amfani da shi wancan, wanda za mu fi amfani da shi wancan, ba wannan ba. Ba wannan za mu fi amfani da shi ba, wancan. An gane? To wannan shine bayanin. Bari in nuna muku inda bayani yake, process inda za a bi a shiga wajen a Zealy ɗin. Ok, wai Zealy na process inda za a bi ku ga yanda za a buɗe sabon wallet ɗin da kuma aikin da yake ciki. Akwai swapping, akwai menene menene, duka dai za a bi. To. Kun ga? To bari mu shiga mu duba wajen. Yawwa, Fulet Fuel wallet. So kun ga, ok, ba wajen ba ne. Yauwa, gashi nan Fuel Network potential airdrop. So kun ga yanda yake. Kun ga sun yi a yanzu haka sun yi funding 81 million, 81 million wanda suke da shi. To kun ga yanzu, kun ga abin da ya sa sai na ce mun buɗe sabo. Ga procedure a nan, download Fuel wallet. Kun ga before using our SDK you need to YYYYY fuel wallet zip file. Kun ga sai an yi downloading zip file. Mutane da yawa ba su sani ba. To kun ga wannan yanda yake. Sai ku yi installing a extension. Kun ga install the wallet extension on your browser. Kun ga ga yanda ake, ga yanda abun yake. Kun ga wannan wallet ɗin ga yanda yake, ya bambanta da wancan. To kun ga ga wanda za ku yi, za ku danna kamar yadda muke a wannan give me ether. To za a ba ku sau ɗaya. To na yi ni da ke na gwada na yi, sun bani guda ɗaya. To da na ƙara sun bani 0.5. To da na sake gwadawa zan yi claiming, sai suka nuna ba zai yiwu ba. Iya sau ɗaya ne. To kun ga idan iya sau ɗaya ne, ba lallai ba ne ɗayan nan ya ishe mu mu gama a participate airdrop ɗin. Wataƙila kuma ya iya barin mu, ya iya isan mu, tunda dai har guda ɗaya 0.5 ɗin nan kusan dala ɗari nawa, dala kusan 1,000 da wani abu ai. Ko ɗari, yes, ya kai dala 800. To kun ga ga procedure. Idan kuka buɗe wallet, bayan kun buɗe wallet ɗin, kun ga bayan kun buɗe wallet, sai ku yi connecting da ku shiga wannan link ɗin fuellab.github.io.swap Slash swap. Haka dai za ku yi duka, na gwada, amma insha Allah. To kun ga, sai ku buɗe swap. In ka buɗe swap, sai ku shiga get swapping. Kuka shiga get swapping, za su nuna muku, sai za su nuna muku Ether ku, sai ku fara, mu fara wannan transaction ɗin, mu yi wa juna, sannan mu yi provide liquidity, mu yi staking duka dai. Idan muka yi, insha Allah, aƙalla dai a sati mutum ya yi transaction ɗin sau biyu ko sau uku. Sannan kuma transaction ɗin ya kasance a samu dai transaction da wanda zai kai sau 20. Mutum ya yi transaction kamar sau 20, insha Allah za mu zamo qualified na wannan airdrop ɗin. To kuma ga Discord ɗin kuma already na nuna muku yadda za ku yi verify na Discord ɗin ku shiga. An gane? Wannan shine bayanin yadda za ku yi da kuma yadda za ku yi wannan ɗinsu. Sannan kuma sai abu na gaba, yadda za ku yi join wannan ɗinsu, Twitter account ɗinsu na wannan sabon Discord ɗin. Zan tura muku link na Discord ɗin ta group da kuma YouTube channel, zan saka link ɗin. Kun ga nan hoto ne, hoto ne ba wannan ba. Kun ga ga wanda muke ciki, ga asalin group ɗin da muke ciki. To ga kuma ku kuma yanzu ga wanda za ku shiga. Ni yanzu already na riga da na yi join Fuel. Kun ga wannan kuma Fuelet. To duka dai ku kasance a cikin group ɗin. Sannan kuma hey, Twitter na Fuel ɗin, Twitter account ɗinsu. Wato ga Twitter account, kun ga wannan ma already, dama already wannan muna following ɗinsu, yana da mutum 25,000 followers ɗinsu. To kuma ga na asalin, yana da mutum 116,000 followers ɗinsu. So sai ku wannan ɗinsu, ku following ɗinsu. To kun ga na asalin, ga duka duka biyu. Wancan ɗin ga wanda muke following na asali, a ok, wanda muka fara following, ga kuma yanzu na asalin shi ma ina following. Ya ga yanda za ku duba a Twitter Fuel Network. Kun gane? Sannan kuma idan kuka zo za ku ga Discord channel ɗinsu, ku duba a hankali. Kun ga yanda sunan yake. Ku yi searching a Twitter, za su kawo muku @fuel, sai ku sa wannan layin, sai ku sa network. Kun ga wannan kuma already kuna following ɗinsu. Su sun saka Discord channel ɗinsu a wajen Twitter, a wajen Twitter su. Wayannan kuma ba su saka ba. Amma ku duba wajen tweet and replies ko kuma wurin media. In kuka taɓa wajen media kuka yi ƙasa, ƙila za ku ga Discord channel ɗin nasu, link ɗin. Kun gane bayanin? So kuma zan tura muku link na ainihin group ɗin. Idan kuma ku gani, idan wanda link ɗin da zan tura idan bai yi ba, to sai ku zo wurin Twitter ku dudduba, ku yi ta yin scrolling ƙasa ƙasa. In kuka ga link na Discord ɗin, sai ku yi join group ɗin. An gane bayani? Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Yanzu abin da ya rage shine bidiyon yanda za a buɗe sabon Fuel wallet da kuma yanda za a fara swapping da dai sauransu. Allah ya ba mu sa'a. Swapping ya kasance akalla wannan da swapping da transaction ɗin ya kasance da akalla mutum ya yi akalla dai a sati mutum ya yi sau uku ko sau huɗu. Insha Allah idan muka kasance da wannan, za mu kasance cikin wanda za su samu airdrop na wannan a Fuel wallet ɗin. A yanzu haka sun yi raising 181, ok, yanzu haka sun yi raising $81 million. Saboda haka idan Allah ya kaddara, za mu kasance cikin masu samu wanda za su samu airdrop na Fuel wallet. Don haka ku shirya su kasancewa tare da ni a wannan YouTube channel ɗin. Sannan kuma ku sa a ranku, insha Allah a 2023, kamar da na faɗa, in har mutum ya shirya samun dala 1,000 zuwa dala 1,500 zuwa dala 2,000, just be with me in this program. Thank you very much. See you next time.